Alhamdulillahi, batun maganan canza sheƙa daga wata jam'iyya zuwa wata jam'iyya. Ni a ganina al'ada ce ta 'yan siyasan Najeriya. Wato kusan gabaki ɗaya an ma daina siyasar aƙida, an koma siyasar me zan samu. An koma siyasar me zan mora.
To, ba me za ka yi ma jama'a ba?
Ba mai za ka yi wa, shi yasa na ce ai an ma daina siyasar aƙida yanzu a ƙasar. Kuma ni dai Allah ya sani yana ɗaya daga cikin abubuwa da nake ta ƙoƙarin faɗa da su da jimawa, duk da kana gani na ɗan yaro na, amma na daɗe ina gwagwarmaya. Ɗaya daga cikin gwagwarmaya kuma da nake shine jan hankalin mutane akan buƙatar dogewa da kuma ƙoƙari wurin ganin an koma yin siyasar aƙida a ƙasar nan Najeriya. Saboda shine zai yiwu.
Zai yiwu ko? Ta yaya?
Babu abin da ya gagari Allah. Kuma A sai Allah ya shiga.
To sai Allah ya sa hannu kenan. To.
Ai abun na Najeriya ya wuce jikin da kake tunani. Kaga na farko, kamar yadda na gaya maka, ya zama al'ada. Duk wata jam'iyya da take kan mulki, to sai ka samu wasu sun yi ƙoƙari sun koma cikinta saboda dalilai guda biyu zuwa uku.
To, za ka yi mana bayanin su?
Ɗaya daga ciki shine abin da ka faɗa na tsoro ɗin nan. A yau ba na buƙatan gyara akan wannan. Zai yi wuya ka ɗauki gwamnoni ko ciyamomi ko wani mai riƙe da madafun iko a Najeriya wanda za ka ce mai wai wannan yau ya gama mulkin shi bai yi badakala ko kuma ya ɗauki kuɗin jama'a ba, ko kuma wani ɓarna irin wanda za a yi associating ɗin shi da.
Wato sai dai a ce wani ya fi wani ɗiba.
Shi ne kawai magana. So tun da haka ne, idan wani shugaba ya zo wanda zai ce maka, "Okay, to ga buƙatar mu, ka biya mana, shikenan zaka tafi, ba matsala." Me zai hana ka yi? Saboda kai ma baka zo wurin dama saboda ka taimaki jama'a ba. Baka zo saboda wai tsantsar aƙidar ka ba.
To.
Ita kanta siyasar Najeriya ta zama na masu kuɗi, ta zama na masu hannu da shuni, wanda duk aƙidarka, duk son a yi gyaran ka, matuƙar baka da kuɗin, ba za ma ka iya shiga ba. Wannan shi yasa.